Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan Aro, kashi na 24. Ya murmusa kaɗan, sannan ya ce, abu mafi muni da zai faru da ni a rayuwata shine a ganni tare da ke. Amma idan har sai na yi hakan sannan zan gano wanda ya kashe ‘yar uwata. Zan yi. Zan yi dan na gano komai ta yadda aka yi aka samu gawar ‘yar uwata tare da watsatsen saurayinki wanda yake gab da aurenki. Sadiya ta murmusa, hawaye yana gangaro mata lokaci guda, sannan ta ce, ashe dai kanwarta kama tana da connection da Sagir, tunda har aka gano gawarsa tare. Ashe ba ni kaɗai bace dai watsatsiyar. Katse ta yi da faɗin, karki so masa ko kanwata a cikin wannan abin. Allah ya kiyaye. Yayi maganar yana nuna ta da yatsan shi, hannunsa har rawa yake. Ta ji tsoron yanayin da ta ga ya shiga, lokaci guda kuma sai ta ji kamar bata kyauta ba, ganin cewar kanwar tasa ta rasu. Bai kamata ta yi magana irin haka a kanta ba, ko da Mu'azzam ɗin ya gaya mata maganganu marasa daɗi. Bata iya ƙara cewa komai ba har ya fice daga gidan. Haka Mu'azzam ya fice da tunanin maganganun Sadiya a cikin zuciyarsa, cewa ƙanwarsa tana da connection da Sagir. Ba zai taɓa yadda Ikram tana da connection da wannan ɗan ta'addan ba. No, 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 no. Baya ma so ya amince da hakan. Wasu irin hawaye ne ya ji suna ƙoƙarin ciko masa ido. Me yasa sai yanzu ya ji ya fara tunanin binciken ƙwaƙwaf ɗin da yake? Ji yake cikin tone-tonensa zai iya tono abin da zuciyarsa ba za ta iya ɗauka ba. Hawaye ya ji ya sako masa a bazata, ya girgiza kai yana faɗin, no, no. Sace Ikram akai. Ba ta da wani connection da wannan mutumin. Babu wanda yake da connection da wannan ɗan ta'addan duk cikin ahalina. Birki ya haɗi da kifa kansa akan sitiyari, yana jin zuciyarsa na barazanar tarwatsewa. A ɓangaren Sadiya ko yana fita ita ma ta nufo waje da zumar ficewa daga gidan. Sai dai tana sako kafarta ta ga ƙartin karnukan nan a harabar gidan suna shawagi. Ta koma da baya haɗi da jingina da jikin garu, ta limshe idanunta, hawaye yana gangaro mata. Umma da ‘yan uwanta kawai take tunawa, ta san dole suna cikin damuwar rashinta. Jiki a matuƙar sanyaya ta miƙe ta koma cikin gidan, ga wani irin yunwa da take a zazzalarta. Nan kan dining ɗin ta ga kofin ti, da alama dai shi ma a nan ya ci karin kumallon. Ta taɓe baki kaɗan kafin ta nufi hanyar da take tunanin kicin zai kai ta. Aiko kicin ɗin ne wadatacce, wanda shi ma aka ƙawata shi da kayan alatu irin na zamani. Kana gani kaga gidan amarya. Ta yi tsaye tana ƙarewa kicin ɗin kallo, sai kuma ta ji hawaye na ƙoƙarin ciko idanunta. Ba ta son taɓa duk wani abu da ya shafi wannan gidan, amma ba ta da wani zaɓi. Cin abinci dole ne a wajen kowane rayayye abin halitta. Firij ta buɗe ta gan shi shaƙe da abubuwan buƙata. Ala dole ta haɗa. Me za ta haɗa don ta saka a cikinta? Sai ta koma ɗaki ta ɗauko sababbin abubuwan da take da tabbacin shi ya aje su. Sannan ta yi brush, ta fito ta ci sandwich ɗin da ta haɗa wanda take jinsa kamar magani take tauna. Zama ta yi ta rabka tagumi tana ta tunanin rayuwarta da yadda komai yake zuwa mata. Mahaifiyarta da ‘yan uwanta suna buƙatar ta. Ba za ta so ta yi ta zama a wannan kurkukun ba. Za ta yi ƙoƙari ta ga ta bar wannan gida, ta koma ga ahalinta nan ba da jimawa ba. A ɓangaren Mu'azzam ko sai da suka haɗu da Asad ya bashi bayanin cewa ba su gano lambobin nan da ake turo masa saƙo da su ba. Lambobin ba sa kan waya. Sannan zai iya yiwuwa ma mai turo saƙon ya karya sim ɗin ya zubar. Na yake sanar da shi ma tare da Malika suka yi ƙoƙarin gano lambobin, amma ba su samu ba. Mu'azzam ya ɗan dube shi ya ce, Malika kuma? Asad ya jinjina kai ya ce, eh mana, ka san ita ce masaniyar kwamfuta sosai. Ɗan jinye sai kuma ya jinjina kai ba tare da ya ce komai ba. Shiru ne ya gifta tsakani kafin Asad ya tambaye shi Sadiya. Dan ko a daren jiya ya kira Mu'azzam ɗin ya ji hayaniya, lokacin yana Fashion Trust Supermarket yana mata siyayya. Maimakon ya bashi amsa sai ya ce zai je ya ga Dadi yana jiransa, akwai inda za su je. Asad ya jinjina kai kafin suka yi sallama. Ya kula da gaba ɗaya jikin Mu'azzam ɗin a mace yake. Duk da ba zai iya cewa ga abin da yake damun abokin nasa ba, wani ɓangare na zuciyarsa na gaya masa mutuwar jikin Mu'azzam na da nasaba da shigowar Sadiya rayuwarsa. A ƙofar falo ya haɗu da Dadi. Hotowarsa kenan. Yana ƙarasowa Dadi ya faɗaɗa murmushinsa sanda suke gaisawa. Ofisa, ka iso? Dadi ya faɗi yana mai saba babban rigarsa. Eh Dadi, Allah ya sa ban makara ba. Dadi ya ce, a'a, baka makara ba. Ka ce wa Adnan kar ya fito da mota, kai za ka tuƙa mu. Mu'azzam ya jinjina kai cike da risina ya ce, okay Dadi. Lokaci guda ya shiga ya sanar da Adnan saƙon Dadi. Sannan ya dawo wajen motarsa inda Dadi ke tsaye yana jiransa. Dadi ya shiga suka ɗau hanya. Ta kan bene Momi take hango su. Ta jinjina kai ita kaɗai tana tunanin ina za su je su biyu rak. Cikin tsanaki Mu'azzam ke tuƙi, Dadi na bashi kwatancen inda za su je. Har suka iso wani makekin gida mai babban gate. Aka buɗe musu gate ɗin, masu tsaron ƙofa na ta yi wa Dadi sannu da zuwa. Shi dai Mu'azzam sai kallon gidan yake, wanda yake kashi-kashi, flat da dama. Sai kuma ya so maganin mutane nakasassu suna fitowa daga wasu ɗakuna na cikin ginin. Wasu da wheelchair, wasu kuma da crutches, wasu ma kamar rarrafe suke. Tunanin mahaifiyarsa ne ya faɗo masa, Sanda ya ga wata mata akan wulciya kanta a karkace, kamar da yadda mahaifiyarsa take yi. Sai dai ita wannan matar tana iya motsa hannayenta. Ma'azam ya ji rauni ya cika zuciyarsa. Yana gani ma'aikatan wajen suna ta ƙarasuwa suna gaida Daɗi, wasu ma cikin nakasassun suna ta tururuwa suna zuwa suna gaida Daɗi. Take ya ji wani irin nutsuwa haɗi da sanyi a zuciyarsa. Wani yaro mai karkataccen ƙafafu ya zo yana janyo Ma'azam. A hankali ya duka yana shafa kan yaron tare da murmushi. Da yawan yaran ko magana ba sa iya yi, wasu kuma gwalamniya suke. Duk da ka kai ga taurin zuciya, idan ka ga waɗannan bayan Allah dole ne ka ji rauni ya ziyarci zuciyarka, ka kuma tuna cewa kai ɗan adam ba a bakin komai kake ba. Yanzu labarin rayuwarka zai iya canzawa. Don waɗannan mutanen ba su laifin komai ba, ba wai kuma don Allah ya ƙi su ba ne ya jarabce su da irin wannan jarabawa. Sannan kai ma ba wai ya dan fi son ka ba ne ya barka da cikakkiyar lafiya. Sai dan ya jarabce ka da lafiyar nan da ya baka, ya ga zaka gode masa ko zaka bijirewa rahamarsa. Muryar Daɗi ya juyo yana faɗin, Ma'azam ɗana, kaga inda na zuba gadonka. Ban sani ba ko na maka katsalanda, amma lokacin da na fahimci baka da ra'ayin tara dukiya da abin duniya, sai na tunanin in buɗe wannan cibiya ta taimaka na kasassu, da kuma nusar da su cewa nakasa ba gazawa ba ce. Ana koyar da yaran karatu, wasu ma ana koya musu sana'a, wanda duk ya ƙware a sana'ar ana tallafa masa da kayan sana'a, sai a sallame shi a kuma ɗebi wasu. Wannan cibiyar taimakon masu jarabawan nakasa ce, domin a rage yawan barace-barace da nakasassu suke yi a titi, wanda za ka samu wasu ma a gurin barace-baracen suke rasa rayukansu, wasu kuma a sace su a yi tsafi da su, wasu idan sun fita shi kenan ba za a sake ganin su ba. Ya ɗan nisa, sannan ya ci gaba da faɗin, kowane budget na kamfani naka kasan nan yake zuwa. A halin yanzu ka yi aure, kuma nan ba da jimawa ba za ka fara tara iyali. So ban sani ba, za ka ci gaba da tallafa waɗannan yaran? Amma daga wannan lokacin kasanka na kamfani zai ci gaba da tafiya cikin asusun ajiyarka ne. Idan kana da ra'ayin ci gaba da taimaka musu, falillahi alhamdu. Idan kuma kana da wani tunanin a zuciya, shi ma alhamdulillah. Ya ɗan nisa kafin ya ci gaba da faɗin, ka yi haƙuri idan na maka katsalanda. Mu'azzam ya saurin girgiza kai, hawaye yana ciko masa ido. Haba Daɗi, mutumin da ya nema maka aljanna kana gadon baccinka irin haka, har zai nemi yafiyarka? Daɗi, ni ya kamata in maka godiya bisa wannan sadaukarwa da kai min. Allah ya saka maka da gidan aljanna, Daɗi. Sannan waɗannan mutane masu jarabawa nakasa za su ci gaba da samun kulawa daga wajena insha Allah, da duk mai niyyar taimaka musu. Allah ya sa manyan ƙasar mu su koyi da irin wannan tunani naka, Daɗi. Daɗi ya yi murmushi yana mai kamo kafaɗin Mu'azzam ɗin. Suka nufi cikin gidan yana sa Mu'azzam albarka. Har kusan azahar suna cikin foundation ɗin. Ba su bar wajen ba sai da suka karɓi list ɗin kayan amfani da nakasassun bayan Allah nan ke buƙata, musamman ma na sana'ar hannu da ake koyar da su. A wannan rana Mu'azzam ya kuma ganin girman Daɗi da jin nauyinsa, ya kuma yadda Daɗi uba ne na ƙwarai a wajensa. A ɓangaren Sadiya ko bayan ta yi wanka ba ta yadda ta taɓa kayan da ke jerin wardrobe ɗin ba, don ta san ba zai wuce na matarsa ba. Ta yi tsaki a hankali tana faɗin, yanzu ya zan yi, cike da shagwaba kamar wani yana ganin ta. Ɗaura hijab ɗinta ta yi a ƙirjinta ta nufi toilet da rigarta tana faɗin, zaka gani, kayana zan wanke, ba zan saka kayan matarka ba. Ta taɓe baki tana kwaikwayon maganarsa. Kin ga komai a nan? Kyauta ne. Mara ɗa'a. Ta ƙara shi tana mai tura ƙofar ban ɗakin. Ta shiga ta wanke rigarta ta fito, ta nufi baranda tana bibbige rigar. San bata ji alamun shigowarsa ba, balle rufe gate. Tana nan tsaye wajen tana ta aikin bige-bigen riga. Shi ko Mu'azzam ko da ya shigo bai ganta a falo ba, ya taɓe baki kaɗan sannan ya nufi sama. Ya san dama ba lallai ne ta zauna a falo ba. Kai tsaye saman ya haye. Sautin buga abu da yake jiwa daga ɗakinsa ne ya ja hankalinsa can. Ya tsaye yana duban ƙofar ɗakin, yana tunanin to me ke faruwa da ita. Lokaci guda yanke shawarar tura ƙofar ɗakin. Bai ganta a cikin ɗakin ba, amma ga ƙofar baranda a buɗe. Lokaci guda ya nufi barandar. Mamakin sautin buga abu da yake jiwa bai bar fuskarsa ba. Da mamaki Mu'azzam ya tsaya yana duban Sadiya, wadda ke ɗaure da hijab tana bige jiƙaƙƙiyar rigarta. Me? Ya faɗa da ƙarfi. A wani irin birkice ta jiyo tana mai sakin ƙara don bata ji shigowarsa ba sai muryarsa. Ta shiga manna jiƙaƙƙiyar rigarta a jikinta tana kare jikinta da shi. Cikin huci take faɗin, me kake yi a nan? Gidana ne fa. Ba na zaton ina buƙatar izininki kafin na shiga ko ina a cikin gidana. Ki shirya za mu fita, ya faɗi yana mai juyawa. Kaman kuma wanda ya tuna wani abu sai ya jiyo, ya dube ta sama da ƙasa, musamman ma ƙafafunta da take ta ƙoƙarin ɗingile su tana ɓoye su. Ya ce, kuma karki tunanin sa wannan abun na hannunki. Ki saka abu na mutunci. Daga haka ya sa kai ya fice ba tare da ya kuma cewa komai ba. Ta rausaya da idanunta tana mai raka shi da mugun kallo. Ɗan daba, ta faɗi tana jan gajeren tsaki. Rigar ta ta maida duk da cewar bata bushe ba, dan Allah ya gani ba za ta saka kayan da ya ce ta sa ba. Ta windo take hangensa, Yana tsaye jikin motarsa makale da waya a kunnensa. Ta yi tsaki a hankali tana tunanin ina zai kai ta. Allah ya sa ya gaji da zamanta a gida. Allah ya sa gida zai maida ta wajen ummanta. Wannan tunanin ne ya ɗarsa a zuciyarta. Haka ta nufo waje sai rawar ɗari take, don hatta da hijabinta ma yana da danshi. Da mugun mamaki yake kallonta. Ya rasa wani irin taurin kunne ne da ita. Wato dai ba za a faɗa mata abu ta yi ba. Ya katse wayar yana duban yadda take ƙoƙarin ƙarasowa bakinta a ture tana kallon ƙasa. Ke, me haka? Ya faɗi yana dubanta. Mene kenan? Ta tambaya ita ma tana ƙara tamke fuska. Ban ce miki karki sa jiƙaƙƙen kayan nan ba? Kina so ki rashin lafiya ne? Ta taɓe baki kaɗan ta ce, to idan ma na yi rashin lafiyar ai jikina ne. Ya jinjina kai yana dubanta, a hankali ya ce tana da taurin kai. Sannan ya ɗago cikin ɗaga murya ya ce, to wa kike tunanin zai ɗauki asarar siya miki magani? Da Allah wuce ki je ki canza kayan nan, ko kuma ni ba zan canza ba, kayana kenan. Ta faɗi tana maƙale ka faɗa har lokacin tana rawar sanyi. Dan lokacin ma hadari ne a garin, iska na kaɗawa. Farzar da huci ya kaɗan sannan ya nufo ta. Kanta ankara ya shiga janyo hannunta. Turjewa take tana faɗin, malam ni ka sake ni. Ni ba zan saka wasu kayan ba bayan na jikina. Ba na so kuma ba zan saka ba. Bakinta bai mutu ba, haka shi ma Mu'azzam bai daina janta ba har suka shigo cikin ɗakin. Tana gani ya buɗe wardrobe ya ciro wata doguwar abaya kalar shuɗiya. Ta soma matsawa da baya ganin ya nufo ta. Cikin rawan murya take faɗin, me za ka yi? Kar ka zo kusa da ni. Don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni. Ta ƙarashe cikin rawan murya tana kuma matsawa baya. Sai ya fusgo ta ta faɗo jikinsa, fuskokinsa suka haɗe waje guda. Jikinta sosai yake rawa. Ta shiga ƙoƙarin ture shi amma ta kasa. Kafin ta ankara ta je yana ƙoƙarin zuge mata zip ɗin riga. Sai kawai ta sakar masa kuka tana girgiza kai. Don Allah ka bari, don Allah. Ta yi magana tana daɗa rintse idanunta, jikinta bai daina rawa ba. Ma'azam ko fuskarta yake duba, musamman idanunta da ta rintse su da kuma bakinta da ke motsa a hankali tana roƙonsa ya ƙyale ta. A ransa ya ce ga tsoro ga tsaurin ido. Jin ya tsaya ya daina abin da yake yasa ta tattaro sauran ƙarfinta ta yi ƙoƙarin ta ture shi. Aiko nan ya rasa balance, sai dai bai yadda ya faɗa kan gadon shi kaɗai ba, sai da ya fusgo hannunta suka faɗo kan gadon tare. Ƙirjinsa ta faɗa, hakan ya sa duka su biyun suke iya jin bugun zuciyar junansu. Jikin Sadiya ya ci gaba da rawa, hawaye na gangaro mata. Ta yi azamar miƙewa, amma sai ta ji ya riƙe ta ya hana ta tashi. Ya ɗan matso sai tunkunnanta a hankali yana faɗin, ki daina yin kamar biki saba ba. Na riga na gaya miki, komai a gidan nan free ne, ba sai kin biya da jikinki ba, kuma ba na ra'ayi. Ki shirya, ki saka kayan a jikinki yanzu, sannan kar ki ɓata min lokaci. Daga haka ya miƙe ya fice wasa ya nufo ƙasa. Ta yi saurin tattaro rigarta ta takure waje guda, wasu hawaye na zubo mata. Har lokacin bata dawo daidai ba. Rintsa idanunta ta yi sosai tana jin kamar har lokacin a cikin jikinsa take. A hankali ta sa bayan hannunta ta share hawayen da suka wanke mata fuska. Ta ware doguwar rigar tana gani. Ya zama dole ta bar wannan gidan. Ba za ta iya ci gaba da zama ba. Ba karnuka ba, ko kuraye zai sakar mata za ta gudu. Ta koma ban ɗakin ta ɗaure fuskarta ta goge da tawul. Dama gashinta a tafke yake cikin ribon. Ba don taso ba ta zura wannan doguwar riga wadda ta yi daidai da ita kamar an auna ta. Ta rufe mayafin riga a kanta. Ta sake kallon kanta a madubin ban ɗakin. Duk da bata shafa komai a fuskarta ba, ta fito tassa da pretty ɗinta. Sai dai fuskar tata da ta yi kamar ta mara lafiya. Ta sadda idanunta ƙasa sannan ta nufo ƙofa. Nan ta ga takalma flat masu kyau a bakin ƙofar, da alama shi ya aje mata. Ta zura ƙafafunta a ciki a hankali sannan ta nufo motar tasa. Ta tsaya kamar ba za ta shiga ba, har lokacin idanunta na ƙasa ba ta ɗago ta dube shi ba. Ke shigo mu tafi mana, ba ni da lokaci fa, ya faɗi yana wa motar ki. Bai tsaya biye mata ba ya miƙo hannunsa ya buɗe mata gidan gaba. Ta ɗan ɗago ta saci kallonsa, amma sai ta ga idanunsa na kan wayarsa, ko kallon inda take bi ba. Ta yi kwafa a cikin zuciyarta, sannan ta shiga motar. Dama jira yake, tana shiga ya ja motar ya fito daga gidan. Sai da ya sako ya rufe gate ɗin gidan sannan ya koma suka ɗau hanya. Suna tafi babu mai cewa komai, addu'a kawai take a cikin zuciyarta Allah ya sa ya maida ta gidansu. Bata ƙarasa addu'a ba ta jiyo muryarsa yana faɗin, a ina kuka haɗu ke da Sagir? Allah ya sa dai ba a club ba ne ko hotel. Dan ni ba miki kama da mutumin da za a gan shi a irin wajajen nan ba. Ta dube shi da mamakin tambayarsa, sai kuma ta girgiza kai. Wannan ba matsalar ka bace, ko ma ina muka haɗu babu ruwanka. Ya jinjina kai yana duban kwalta. Lallai ba kya so ki koma gidanku ashe, ya faɗi ba tare da ya dube ta ba. Jan abin da ya faɗa ya sa ta yi saurin faɗin, a park muka haɗu. Ya tambaye ta sunan park ɗin ta gaya mai, ya kuma jinjina kai a hankali yana mai maimaita sunan park ɗin.
Lokaci guda ya ɗauki hanyar da za ta kai su park ɗin. Kina ji na? Ta kuma tsinkayo muryarsa. Muna kan wani aiki ne. Idan har kika kuskura kika lalata min aiki, to kina ƙara tsawon lokacin da zaki koma gidanku ne. Za mu je park ɗin, sannan za mu yi kamar masoyan gaske. Kar ki sake ki ɓata min aiki. Kin ji abin da na faɗa miki? Idan har kika ɓata min aiki, to lokacin zamanki a gidan aro kike ƙara wa kanki. Don haka gama aikinmu da wuri shine samun freedom ɗinki da wuri. Kin fahimce ni? Ya ƙara shi yana dubanta da gefen ido. A hankali ta jinjina kanta har lokacin fuskarta a haɗe. Suna tafe tana jin yana waya wanda daga ji da abokan aikinsa ne har suka isa park ɗin. Sai da suka zo inda za su yi parking ta ga ya jawo kujera ya ciro bindiga. Ganin bindiga ya sa ta razana tana faɗin, "Na shiga uku. Me za ka yi da bindiga?" Bai amsa ta ba, ya ci gaba da shirya bindigarsa, sannan ya ɗaga jaket ɗinsa ya maƙale ta a ciki. Ya ɗago yana dubanta har lokacin a tsorace take. Kar ki ɓata min aiki. Za mu yi kamar masoyan gaske. Kin ji abin da na faɗa miki ko baki ji ba? Ta yi sauran jinjina kai alamar ta ji. Sai ya sauko ya zagayo inda take zaune, ya buɗe mata, sannan ya miƙa mata hannunsa alamar ta kama ta fito. Ta dube shi, ta kuma dubi hannun nasa. Sai ya tsare ta da idanu alamar ta riƙe hannun nasa ta fito. Zuciyarta sai tsinkewa take. Ta yi ƙoƙarin saita kanta, sannan ta miƙo masa hannun nata ya riƙo yana sakar mata murmushi. "My lady," ya faɗa yana sakale hannunta tsakanin damtsansa da ƙirjinsa. Lokaci guda ya ɗan janyo ta jikinsa da ƙarfin gaske. Ya yi ƙasa da kansa sai tunkunanta yana faɗin, "Kada yake manta duk wannan acting ne, don haka ki bani haɗin kai." Ta yi murmushin yaƙi tana ɗan dubansa. "Na fahimta, ɗan sanda." Ta ƙarashe tana ɗaure fuska kamar ba ita ce ta yi murmushi ba. A haka suka yi ta wuce mutane, kai ka rantse da Allah wasu masoyan gaske ne. Kan wani grass carpet suka ƙarasa suka zauna a gefen wasu furanni. Nan wayarsa ta soma ringing. Asad ne mai kiran. Da haka ya miƙe yana amsa wayar, idanunsa a kan Sadiya. Daga ɗaya ɓangaren Asad ya ce, "Kana nufin kai da Sadiya? To me kuke a park?" "Muna kan aiki ne," ya ba shi amsa kai tsaye. "Aiki kuma? Wani irin aiki?" Asad ya tambaya. "Dama da na ce maka aurenta da ne saboda aiki ne baka yadda ba? To yanzu sai ka yadda. Abin shi ne, ita da Sagir a nan suka fara haɗuwa. Don haka kaga idan har Danja da mutanensa suna farautar ta, to lallai za su taho nan neman ta." Asad ya girgiza kai don ya daina mamakin abokin nasa. "Wasa kake min ko Ma'azam? Idan kuma aka cutar da ita fa? Idan kuma suka mata wani abun fa? Baka da backup, baka da komai." Mu'azzam ya katse shi da faɗin, "Sai dai in sun kashe ni ne za su iya ɗora yatsa a kanta. Kai dai kawai ka zama cikin shiri, zan iya neman backup daga wajenka." Asad ya jinjina kai ce, "Shikenan, amma ka kula Ma'azam, Allah ya tsare." Ma'azam ya amsa da amin, sannan suka yi sallama, yana kallon yadda take wasa da wani yaro shi da mamansa da suka zo suka zauna a wajen. Kallonta yake, har maman yaron da yaron suka miƙe za su tafi, yaron yana ɗaga mata hannu, ita kuma tana masa wani kyakkyawan murmushi. Sosai ya shagala da kallonta da yadda take murmushin. Yana nan tsaye har wayar Safina ta shigo masa. Ya ɗaga cike da kulawa, sai dai yana ɗaga da kuka Safina ta fara masa sallama. Tana faɗa masa wai ta ji ciwo, amma ya tafi ya barta babu ko sallama. Gashi mai gyaran ƙafa ya ce mata sai ta yi sati guda kafin ta fara taka ƙafar. Sai kukan shagwaba take masa. Shi ko ya soma lallashinta, idanunsa na kan Sadiya. Yana kuma matsowa kusa da Sadiyan yadda za ta ji wayar da yake da matarsa. Abin ya yi wa Safina daɗi sosai, ya kuma ba ta mamaki. Wai Mu'azzam ne yake lallashinta haka, ba tare da ya gwale ta ba. Ikon Allah. Lallai ta yarda yanzu kam tana da matsayi mai girma a zuciyarsa. Sai ta fara mita ita ta gaji Abuja take son dawowa, su tattara su koma gidansu. Mu'azzam ya ce, "Ki yi haƙuri. Wani aiki ne ta so min na gaggawa, shi yasa na tafi babu sallama. Amma na yi alƙawarin kina dawowa za mu koma gidanmu. Amma dai yanzu ki yi abin da mai gyaran ƙafar ya ce, don kar a zo a samu matsala." Sadiya ko ɗauke kanta ta yi kamar ma bata wajen. Yanda ka san tafiyarsu ba ɗaya ba haka ta yi. A ranta tana faɗin tana tausayin matarsa, don ko kaɗan ba ta yi dacen miji ba. Wannan fa shi ne ƙarfa-ƙarfa. Anya wannan hanyar da Mu'azzam ya ɗauko mai ɓullewa ce? To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.